Obviously ba maganan Deborah ba ne yasa suke wannan abun. Dama akwai abu a kasa. Dama suna neman wannan abun, dama suna yi kaɗan kaɗan, yanzu sun fito. Tunda suka fara wannan abun shekaran jiya, wani Bahaushe bai zo kan shi ba ya bar garin nan. Dan Allah dan Annabi, duk wanda ya ga wannan bidiyo ɗin ya yaɗa shi. Duk wani Bahaushen da yake ƙasar Inyamurai da ba aikin ofis ya kai shi ba, da ba soja ba ne ko police ko wani abun da yake yana ƙarƙashin gwamnati, dan ya Rasulullahi ya dawo arewa. Wallahi za a karar da ku a can. Kuma masu tirela, masu kaiwa mai, masu kaiwa kayan abinci, daga yau kar ku kara shiga. In manyanmu ba za su sa baki a maganan nan ba, in shugaban kasa ba zai fito ba, in gwamnonin ba za su fito ba su yi magana da friends ɗinsu da suke governors a can kudu, a daina kaiwa abinci. Don Muhammadu Rasulullahi, daga yau kada wani trailer ko wani tanka ko wani pickup ya shiga kudu da abinci. Ba za mu kai masa abinci ba su ci su kashe mu, no. Ba za mu kai masa abinci ba su gama ci su kashe mu, no. Ku daina zuwa, ku daina shiga. Wanda yake can ya nemi hanyar da zai fita a can. Kowa ya dawo gida. Dama ana faɗa, ba yau aka fara cewa a daina zama a kudu ba. Hausawa mu ana faɗa maku, aka ce ku daina. Wani zai yi aure ya rasa inda zai tare sai kudu da matar shi. Ka haifa yaro, a sace maka yaro, a maida ka banza. Inda ba a kiran sallah, inda ba a yin addini, ka haramu ne maka zauna a gurin. A addinin ce haramu ne ka zauna inda ba Allah. Wani lokaci muna yi kaman addini ne bai ishe mu ba ne ko menene, I don't even know. Daga yau, dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in Allah ya yi duniyan nan albarkacin Annabi Muhammadu, in ka ga wannan bidiyo ka tura ka yada, ki tura ki yada. Daga yau duk mai wuce nan garin ya kai abinci can, dan Allah a fasa, a tsaye da shi, mu ga yadda za su yi da rayuwansu. A tsaye da shi. Ba albasa ba, ba dankali ba, ba manja ba, ba man gyaɗa ba, ba doro ba, ba masara ba, komai a tsaye da shi. Ku tsaye da shi, ku daina shiga garin mutanen nan, mu ga yadda za su yi. Wanda suke can, Ubangiji Allah ya fidda ku lafiya, ku dawo gida, ku dawo gida. Arewa is very big and wide for everybody. Ku dawo gida, ku dawo gida, ku dawo.